A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar Gusau da Tsafe, assalamu alaikum. Sunana Kabiru Amadu, wanda wasu ke ma laƙani da Mai Palace, kuma ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Gusau da Tsafe a zauren majalisar tarayya da ke Abuja. Ina so in amfani da wannan dama domin in miƙa godiya ta musamman ga ɗimbin al'ummar wannan yanki namu mai albarka, wato Gusau da Tsafe, musamman magoya bayana, masoyana, magoya bayan jam'iyyar PDP da dukkanin wani wanda ya dangwala mani ƙuri'a har aka cimma wannan nasara da Allah ya bamu. Ina godiya matuƙa, ina godiya, ina ƙara godiya bisa ga yadda da amincewa da ni domin in ƙara wakiltar wannan yanki namu a karo na biyu a zauren majalisar tarayya. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya taimake mu, Allah ya bamu nasara. Haka zalika ina mai ƙara tabbata muku cewa in Allah ya so ya yarda, a wannan wakilci da za mu fuskanta karo na biyu, insha Allahu ta'ala za mu yi waiwaye a kurakurai waɗanda aka yi domin in Allah yarda mu yi gyara a kansu. Haka zalika kuma za mu kalli abubuwan da muka yi wanda al'umma suka ji daɗi, kuma mu ɗora mu lunka da su in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu ta'ala ba zan ba ku kunya ba, za a ci gaba da gwagwarmaya da jajircewa kamar yadda aka saba da izinin Allahu ta'ala. Haka zalika ina ba da haƙuri, kusan tun zaɓe na saura 'yan kwanaki har zuwa ran da aka yi zaɓe mutane ba su gani ba kuma ba a ji ni ba. Alhamdulillahi, kusan kowa ya san halin da aka shiga. But alhamdulillahi, cikin iyawa Allah kuma komai ya walwale, an samu sauƙin komai, an samu sauƙi kuma kamar yadda kuke gani, alhamdulillahi ƙalau nake yanzu, kuma gwagwarmaya yanzu aka fara, babu gudu babu ja da baya in Allah ya so ya yarda. Haka zalika in Allah ya so ya yarda, ranar 18 ga wata, ranar Asabar, in Allah ya so ya zan kasance tare da ku domin mu taru mu haɗu mu zaɓi sabon gwamnan jihar Zamfara, wato Dr. Dauda Lawal Dare. Na haka ina kira ga dukka magoya bayana, 'yan uwa, abokai da duk wanda ke tare da shi, insha Allahu ta'ala babu fashi, babu gudu, ba ja da baya, za mu zaɓi Dr. Dauda Lawal Muhammad Dare domin samar da sabuwar jihar Zamfara. Ina kira gare ku da kada wani abu ya ɗaga maka hankali ko wani abu ya tsorata ka ko ka yi tunanin cewa a'a, ai wai wasu gwamnati gare su ko kaza ko kaza. Kamar yadda kuka sani, dukkanin wanda muke tare da shi a cikin wannan gwagwarmaya kun san ƙarhin kalmar mu ta Allah shi zai ba mu. Mafi yawancinsu ba su san ƙarfin kalmar ba, amma dukkaninku kowa ya san ƙarfin wannan kalma, kuma ita ce muke tare da ita. Ita ce Allah ya wai wasu gwamnati gare su ko kaza ko kaza. Kamar yadda kuka sani, dukkanin wanda muke tare da shi a cikin wannan gwagwarmaya kun san ƙarhin kalmar mu ta Allah shi zai ba mu. Mafi yawancinsu ba su san ƙarfin kalmar ba, amma dukkaninku kowa ya san ƙarfin wannan kalma, kuma ita ce muke tare da ita. Ita ce Allah ya albarkace mu da ita kuma muka kawo har inda muke ga yanzu, insha Allahu ta'ala. Kuma ita ce da yardar Allahu, Allah zai ƙara nuna isharar shi ga Dauda Lawal Dare domin ya ba shi jagorancin jihar Zamfara domin samar da sabon jihar Zamfara. Allah ya san niyoyinmu, ya san zukatanmu dukkanmu. Insha Allahu ta'ala Allah zai kalli wannan niyoyi da zukatanmu da kyakkyawan abin da muke fata Allah ya taimake mu da shi domin samuwar da wannan sabon jihar Zamfara. Don haka ina kira ga dukkanin wayanda muke cikin wannan gwagwarmaya tare da 'yan kwamitota na da jagorori na kowace mazaɓa da duka a sanar a gaya ma kowa, in Allah ya so ya yarda ranar Asabar 18 ga wata babu gudu babu ja da baya. Zan kasance tare da ku cikin 'yan kwanaki kaɗan domin mu zo mu hitar da shirye-shirye da kuma tsare-tsare yadda za mu yi mu ga cewa mun samu nasara in Allah ya yarda Dauda ya zama gwamnan jihar Zamfara. Haka zalika kamar yadda kuka sani, akwai tababa da kuma 'yan maganganu da ake cewa a cikin mazaɓunmu akwai wasu runhuna da sai an sake zaɓe sabida sun zo da ƙorafe-ƙorafe cewa ba su yadda ba. Ina ƙara kira ga al'umma da kada wani abu ya ɗaga muku hankali, insha Allahu ta'ala, ko a sake zaɓe ko kar a sake zaɓe, kun riga kun yi zaɓe kuma zaɓe ya tabbata, kuma in Allah ya so ya yarda da izinin Allahu ta'ala ba wanda zai iya juye ko canza mana sakamakon zaɓe in Allah ya so ya yarda. Ƙuri'un nan da kuka zuba muna, da izinin Allahu ta'ala ba mu iya juya su kuma ba mu iya canza su. Ko gobe za a ce dukkan Gusau da Tsafe a hito a sake zaɓe, a sake zaɓe, babu haufi babu kokonto. Kada wani ya muku wata barazana cewa wai a'a, in an yi lokaci kaza za a yi kaza. Babu wannan in Allah ya so ya yarda. Ina ba ku tabbaci da izinin Allahu ta'ala A wannan mandate da kuka zaɓe mu kuka bamu, da izinin Allah ta'ala ba mu iya ƙwace shi, ba mu iya canza shi in Allah ya so yadda. Dan haka ina kira ga al'umma, kowa ya kwantar da hankalin shi. In har ma wai za a kai ga sake zaɓen kenan, babu wani damuwa, insha Allah za mu ƙara hitowa kuma za mu tare ƙuri'u kuma ba abin da zai faru. Ina roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara ranar 18 ga wata, ya ba jam'iyyar PDP nasara domin kafa gwamnatin jihar Zamfara sabuwa da izinin Allah ta'ala. Na godiya, na gode, na gode. Allah saka maka kowa da alkhairi. Allah taimake mu, Allah taimake al'ummar Gusau Tsafe, Allah taimake al'ummar jihar Zamfara baki ɗayanta, ya yaye mana dukkanin damuwa, ya tsaya muna, ya muna jagoranci, ya yaye mana dukkanin damuwa, ya tabbatar mana da alkhairinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.